Game da ɗan uwanmu wanda shugaban Fitiyanu ya yi magana, ɗan uwanmu Sheikh Khalifa Malam Sani, Allah ya yi masa, ya yaye mana halin da yake ciki. Hakika, kamar yadda muka ga 'yan uwa, mun je Abuja. Ran da muka shiga Abuja ran Talata, jirgin ma aiko mana aka yi, ɗan uwa ya ɗauke mu ya kai mu don wannan abu. Muna shiga Abuja ba mu yi komai ba sai ofishin tsaro na ƙasa gaba ɗaya. Da ni da waɗansu yan uwa a ciki, akwai shugaban Fitiyar Islam na ƙasa, akwai kuma ɗan shi malam ɗin da muka ɗauka muka tafi wajensu. Suna jiran mu dukansu wanda ya kamata mu gani, don mun ce musu ga nan zuwa kan al'amarin abin da ya dame mu. Muka je muka same su cewa ga abun da ya kawo mu, yan uwa gaba ɗaya ƙasa kun dai ga abin da yake faruwa. To suka ce lalle su ma abun ya dame su yadda ya dame mu, amma kamar yadda muka ga yan uwa ne, al'amari ne irin wayannan in suka faru a ƙasa, abu ne ana bin sa ne daki daki da hankali. Saboda misali, kowa ya san abin da aka kira abu cewa aka yi waɗanda suke shirin kamar juya gwamnatin ƙasa, cikinsu ne wani ya ba shi kuɗi misali. To in ka ga mutumin nan yanzu wanda ya ce yake cikin irin wannan hali, ai irin wannan mutane kwata kwata ma Allah ya sa kar su ambace ka a cikin halin da suke ciki, saboda ba kai kaɗai ba ne, kowa za a kakkawo mutane a ta tarawa da duk wanda ya hulɗa da su irin wannan sai an kawo shi, ko ya kake. Yana gaya mana cewa kai malam, irin halin da ake cikin nan, ko matan shugaban ƙasa ce aka ce aka saka sunanta a cikin, sai ta zo, sai an kai ta inda ake kai mutane, misali kenan. Saboda haka abin da zai kira wa ɗan uwan mu Tijjani, kuma ya ce mana, kuma ya gaya mana cewa wallahi wallahi wannan gwamnati suna ganin girman Tijjaniya, shugaban ƙasa yana ganin girman 'yan Tijjaniya sosai, saboda ya san gudu, su suka gaya mana, saboda ya san gudunmawar da aka bashi, suna cikin wanda suka taimaka mishi, kuma yana respected ɗin saboda uwarsa 'yan Tijjaniya ce. Shi wanda yake gaya mana saƙon ya ce amma ba a nan Allah da ga uwa suna ƙoƙari duk hanyar da za a bi Allah ya sa ɗan uwan malam sa Sheikh Sani ya samu zaman ya samu ya fito cikin alheri. Amma abin da suke buƙata shi a masa addu'a, Allah ya yi masa, Allah ya yi mana, ya yi mishi. Sannan ƙasar mu kuma wata addu'a, halin da suke ciki Allah ya yi mana dukkan wannan bala'i. Ba abu ne na fushi ba, abu ne na haƙuri, tsautsayi ne yake ɗora wato har suke gaya mana, suka je mu almajirai da mun fi su almajirci, har suke ce malam.